Kusan ni ne na farko wanda muka fara sana'a na USB cable a nan cikin gida Najeriya. Ka ɗauki Afirka ma kusan gaba ɗaya, zan kasance kamar ne na biyu a cikin bincike da muka yi na gano wani a Kenya ya fara yin wannan sana'a irin tamu. To alhamdulillah, gaskiya abin da ya ja hankali na da farko na fara wannan sana'a shine yawanci za ka ga duk wanda suka kammala karatu, musamman mu matasa, sai mu tsaya muna dogaro ga gwamnati. So daga nan na fara tunani ya za a yi na samarwa da ƙasata wani abu wanda za ta rage shigo da wa'ansu abubuwa daga waje zuwa nan gida Najeriya. So daga nan na fara tunani akan shi wannan USB cable. Na yi bincike mai zurfi a kansa. Ya kai kusan shekara 1.5 baya muka fara bincike da kuma tunanin yadda za a gudanar da shi, wanda sai yanzu Allah ya taimake mu muka fara yin shi, muka fara shigar da shi kasuwa. Yadda aka yi na koyi wannan abu daga ƙasashen waje, na bibiya yadda ake yin abubuwan nan duka da kaina na zauna kuma na koyi abubuwan, hatta ga su injinan ma da ake samar da shi, sannan kuma na koya wa ƙannena da 'yan uwa yadda ake amfani da shi domin mu ci gaba da yin aiki da shi. To wa'annan injina mun samo su ne daga ƙasar China. Da farko da muka fara, mutane mun ɗan babba su sample sun gwaggwada, gaskiya alhamdulillah yana da saurin cika waya da sauransu, wanda mutane ne suka shaida sun tabbatar da hakan. Kuma 'yan kasuwa sun fara karɓar shi a hankali, amma daga yanzu abubuwan dai muna ta ƙara pushing saboda marketing da sauransu yadda zai ƙara shiga cikin kasuwa alhamdulillah. Mokstar Cable da muka tashi yin sa, mun yi tsantsar bincike ya za a yi inganta shi ya kasance cewar kwalitinsa zai yi daidai da na ƙasashen ƙetare da ake shigo mana da shi. Duba da yanayin yadda ake shigo mana da shi a cable ɗin, akan shigo da mara quality, don haka muka yi tunanin ya za a yi mu inganta shi, kuma mun bi process ɗin yadda za mu yi shi mai quality ɗin, wanda duk mutane sun tabbatar mana da cewar gaskiya yana da inganci. Kuma muna da warranty wanda yake zai ɗauki shekara 1. Farashin namu kuma duba da mun yi shi da ingancin gaskiya, domin ba mu ce za mu rage quality ba akan abin da muka sa za mu yi gaskiya. To wannan ya ƙara musu cewar suna ganin kamar farashin ya ɗan yi musu yawa, amma dai gaskiya alhamdulillah a haka ana ɗan karɓar shi kaɗan kaɗan. To alhamdulillah, shi raw material ɗin yadda muke samo su daga ƙasashen waje yanzu muka fara samo su, amma a yanzu haka akwai injin da za mu samar da shi kansa raw material ɗin a nan gida garinmu na Kano. Da zarar wannan inji ya samu, in Allah ya yarda mun daina fita waje, za mu ringa yin abinmu a nan gida Najeriya. Tunda muka fara, gaskiya mun fara da injina kaɗan ne. A da mun fara da guda ɗaya, da wannan ma guda ɗaya, haka dai a hankali har muka kai ga yanzu. Sannan kuma a lokacin da muka fara ban fi mutum mu uku ba zuwa huɗu wa'anda muke ɗan yi a nan cikin gida. Amma a yanzu haka muna da ma'aikata aƙalla sun kai guda 12 wa'anda suke aiki a ƙarƙashina. Ƙalubale dai suna nan da yawa, amma guda biyun nan su suka fi damun mu. Na farko shine wannan darajar nairar da take karyewa, to gaskiya shi ma ba ƙaramin ƙalubale ba ne ba. Sai kuma wutar lantarki ɗinmu, ba mu da tsayayyar wutar lantarki. Sannan kuma kuɗin da ake kashewa yana da yawa, kuɗin wutar lantarkin da muke amfani da shi. Gaskiya wannan kamfani namu na Mokstar Cables and Accessories za mu fara yin ita kanta kan wayar na caja. Ita ma yanzu haka shirye-shiryen mu yayi nisa akan yadda za mu fara yin ta. Sannan akwai power bank, ma'ajin wuta, za mu fara yin shi in Allah ya yarda ba da daɗewa ba. Sannan akwai abubuwa haka da dama wanda su ma a hankali za mu shigo da su cikin tsare-tsarenmu wanda za mu fara yi a cikin wannan kamfanin namu insha Allah.